Ina fata idan za a bani mukami, a bani ta hanyar mata. Saboda mata su suka fi shan wuya a duniya. Ko don renon 'ya'ya. Ni ma uwa ce, na san matsalar uwa da 'ya'ya. Na san matsalar gidan aure. To duk abin da za a bani, a bani ta ɓarin mata.
Na'am. Kuma kina ji zaki iya taka rawar da ta dace a wannan ɓangare?
Sosai. Yanzu ma bana so in cika miki baki. Ina da wani babban mukami a jam'iyyar nan ta yanzu.
To ki gaya mana mana.
Na fi so kawai sai dai idan an wallafa a jarida a gani. Kin san duniya yadda ta zama yanzu.
Kuma a ɓangaren mata ne?
Ɓangaren maza da mata ne, amma ɓangaren mata fi yawa. Kin san siyasa, ɓangaren mata ya fi yawa.
Na'am. To me kike ganin ya kai ki ga wannan matsayin? Shin shaharar ki ce ko kuma akwai wani wata ɗabi'a taki ko wani hali naki da ya janyo aka yi miki wannan mukami?
A gaskiya ba fariya zan miki ba, kuma ba fariya zan yi wa Allah ba, shine mai yin komai. Rashin tsoro da idan za ka faɗi gaskiya ko za a mutu sai ka faɗa, ni haka nake. Shine ya janyo min wannan mukamin. Saboda idan zan faɗi gaskiya, kowaye a wajen sai na faɗa. Duk yadda za ka harare ni, duk yadda za mu haɗa ido, sai na kai aya. Kuma ko ba kya nan na yi gulmaki, in aka da aka ce a maimaita zancen, sai na faɗa a gabanki, babu abin da za ki min. Saboda na san abin da kika yi na faɗa.